Alama an samu daidaito tsakanin Adam A. Zango da matarsa. Za mu yi duk mai yiwuwa mu ga an hukunta Babulaye domin abin da yake yi da matarsa a shafukan sada zumunta. Wata mata ta auri boka, inda bayan aurensu ya rabu ta dinga samun ibtila'i bayan rabuwarsu da auren ɗan bokan. Alhamdulillahi, an samu daidaito tsakanin Adam A. Zango da ita matarsa Safiya Chalawa, inda aka tsinkayi hoton Adam A. Zangon an wallafa shi a shafin Adam A. Zangon na Facebook, inda Adam A. Zangon yake bayyana cewa alhamdulillah, an samu daidaito tsakanina da matata, saboda haka matata za ta koma ɗakinta. Hakan ya biyo bayan cece-kucen da aka dinga samu a baya ne na inda Adam ya cewa yana dab da rabuwa da matarsa, saboda haka al'umma su taya shi da addu'a domin aurensa na shida ya kusa mutuwa. A wannan gaba ne kuma muka tsinkayi hoton jarumi Adam A. Zangon da ita matar tasa, inda ya wallafa a shafinsa na Facebook yana godiya ga Allah da nuna jinjina da tawassali da sunayen Ubangiji cewa sun samu daidaito tsakaninsa da matar tasa. Nan take ba a yi wata wata ba labari ya fara karaɗe shafukan sada zumunta cewa jarumi Adam A. Zangon ya dawo da matarsa, wato Safiya Chalawa, inda nan take al'umma suka dinga addu'o'in fatan nasara cewa lallai dawo da matar tasa shine maslaha ba rabuwar ba, inda a baya ne kuka ji Adam A. Zangon ya bayyana cewa zai rabu da matar tasa. A halin yanzu aka hango Adam A. Zangon ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ya dawo da matar tasa. Sai dai wannan labari yana ci gaba da samun tasgaro domin samun cikakken sahihancinsa, domin daga bisani ne aka tsinkayi ita matar Adam A. Zangon ta wallafa hotonta da ita da ahalinta a can jihar Nasarawa, wato ta tafi jihar Nasarawa, inda nan take ta buɗe location ɗin wayanta na yadda zai bayyanar da cewa ga fa inda aka yi hoton. Don haka waccan magana sahihancinta kenan tana neman ta yi rawa. Shin mutane suna tambaya daga ina matsalar take? Daga wajen Adam A. Zango ne da ya wallafa cewa matarsa ta dawo, ko kuma a'a, matar tasa ce ta ƙaryata? Sai dai wasu suna ganin cewa zai iya dawo da matar tasa ba tare da tana gari ba, idan ta dawo ta wuce ɗakin ta. Ana tsaka da haka ne kuma wani ya ƙara posting a shafin sada zumunta na Adam A. Zangon, ya posting ɗin hoton Adam A. Zangon da matar tasa Safiya Chalawa lokacin tana amarya, inda ya bayyana cewa nan ta auri Adam A. Zango kafin ta kile, bayan ta auri Adam A. Zangon kuma ta kile, tana neman ta rabu da shi, inda nan take jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana cewa ba fa shi ya yi wancan posting ba a shafinsa, don haka zai tuntuɓi masu kula da shafinsa ya ji waye wannan posting ɗin, sannan kuma zai hukunta shi, zai ɗau mataki. Inda Adam A. Zangon ya bayyana rashin jin daɗinsa, inda yake ganin hakan kamar cin mutuncinsa ne da kuma tsohuwar matar tasa. Nan take dai labari ya ƙara karaɗe shafukan sada zumunta, inda ake ganin cewa kamar jarumi Adam A. Zangon yana neman ya yi amai ya lashe idan ya ƙaryata wannan hoto na cewa lallai ba shi ya wallafa wannan hoto ba, to wancan hoton da ya wallafa na cewa alhamdulillah ya dawo da matarsa, ya sahihancinsa yake? To ba za mu tabbatar da sahihancinsa ba sai mun ci gaba da bibiyar labarin domin kawo muku ku ji yadda take kayawa tsakanin Adam A. Zango da matar tasa. Idan har Allah ya daidaita tsakaninsu, to mu haka muke so, kuma za mu zo mu wallafa muku ku ji yadda al'amarin yake ciki. A nan kuma al'umma ce take ƙorafi akan jarumin barkwancin nan, wato Abdul Babulaye, inda al'ummar suka bayyana cewa lallai fa lokaci yayi da za su yi duk mai yiwuwa domin ganin cewa kotuna sun hukunta shi jarumi Babulayen, inda suka ce shi jarumi Abdul Babulayen lallai fa abin da yake baya dacewa, domin yakan yi rashin mutuncinsa da shi da matarsa a shafin sada zumunta, inda hakan samsam bai dace da koyarwar addinin Musulunci ba, inda suka ce a wannan karan ba fa za su lamunci wancan ɗanyen aikin da ake yi ba, domin wannan ɗanyen aiki da ake yana dab da ya sha kansu, domin kuwa ya ce irin sun bayyana, al'umma sun bayyana cewa lallai irin watsar da wannan ɗanyen aiki da ma'aurata ke yi yakan iya jefa al'umma cikin masifa. Don haka a wannan lokacin ba fa za su lamunta ba Lallai lallai dole wajibi ne a gare su, tunda su musulmai ne, dole sai sun ɗau mataki akan shi jarumi Babulayen domin kotu ta yi aiki a kansa. A lokuta da dama akan wallafa labarin ƙarya na cewa kotu ta hukunta Babulayen. To a wannan karan da gaske muke yi, domin ba za mu bar shi ya ci gaba da mana taɓara ba, yana lalata mana tarbiyyar 'ya'ya. Don haka wajibi ne a wannan karan al'umma su gane cewa lallai kotu za ta yi aiki akan jarumi Babulayen, inda jarumi Babulayen a lokuta da dama za a ga yayi bidiyon sa da shi da matarsa, wani lokacin na batsa, wani lokacin na rashin mutunci, inda wasu ma suke bayyana cewa to wai wa ma ya bashi aure, su iyayen da suka bashi aure ba san ya yake ba da zai zo ya dinga talla da 'yarsu a shafukan sada zumunta. Duk da dai matarsa ce, amma ai hakan bai dace ba. Inda wasu kuma suke ganin cewa an ce Abdul Babulayen yana yi da yaran wasu, yanzu kuma ya yi aure kuma yana yi da matarsa, an sa mai ido. Inda wasu kuma suka bayyana cewa wannan al'amari ba magana ce ta sa ido ba, magana ce dole a koma tafarkin koyarwar addinin Musulunci, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wanzar da yadda ya kamata a gudanar da al'amura na aure. Don haka wannan cin mutuncin aure ne da kuma wulaƙanta aure. A wannan karan ba fa za mu lamunta ba, dole sai mun kai ƙarar Abdul Babulayen domin kotu ta hukunci a kansa. Don haka a shirye muke wannan karan, lallai sai an hukunta jarumi Babulayen, domin ba za mu bar shi ya ci gaba da taɓara ba a cikin al'umma, domin ita wannan al'umma da kuke gani al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma an santa da tsawatarwa daga lokacin da ɗanta ya yi kuskure. Don haka za mu yi amfani da wannan dama lallai domin mu hukunta shi Abdul Babulaye. Wata matashiyar mata 'yar asalin garin Ancau da ke jihar Kaduna ta haɗu da ibtila'in auren boka, inda ta auri ɗan bokan. Bayan ta auri ɗan bokan, matsaloli suka dinga afkuwa da ita, inda nan take suka nemi a raba auren. Bayan an raba aure, ya sake ta, ta zo gida ta yi idda, inda kuma nan take mijin nata ya ce lallai amaryar tasa sai ta koma gidanta bayan ta kammala idda. Nan take iyayen amaryar suka ce lallai fa nan fa ba fa za su yarda ta koma wancan gidan tsibbu ba. Shi kuma nan take ya bayyana musu ai a dokar gidansu ma ƙarya ne a yi aure mace ta fita, don haka ta zama har abada, don haka dole zai mai da matarsa. Iyaye suka ƙi amincewa. Bayan sun ƙi amincewa, ta yi aure zuwa wani gidan. Bayan ta yi aure zuwa wani gidan, ta dinga haɗuwa da ibtila'i kala-kala, gobara yau, gobara gobe, duk inda ta zauna ko kaya ko ta shiga gida, dole sai an yi gobara a wannan gida. A ƙarshe dai wannan mata ta riga ta yi aure, ta koma ɗakin mijinta. Bayan ta yi auren ta koma ɗakin mijinta ne gobara ta kama gidan gaba ɗaya, tana ban ɗaki. Haka wannan mata ba yadda za ta yi, ba kuma hanyar fitowa. Haka ta ratso wannan wuta ta fito waje, inda nan take jikinta ya salaɓe ya ƙone, fuskarta ta yi baƙi. Nan take al'umma suka dinga tofa albarkacin bakinsu akan cewa lallai fa sai an ɗau mataki akan wancan boka da ɗansa, domin kuwa ba zai yiwu ana gani ya hallaka 'yar mutane ba, domin kuwa kowa ya san cewa shi ne yake mata wannan abin. Ta ya za a ce yarinya duk inda za ta zauna sai an yi gobara? Don haka wannan masifa ce babba. Don haka idan ana so a daƙile faruwar hakan, lallai sai an yi maganin wancan boka da ɗansa, domin kuwa wannan babban masifa ce.